Jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, har wa yau muna wato farfajiyar fadan mai martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, inda ake gabatar da wasannin al'adun gargajiya na masarautar Gwandu. Kamar da yadda kuka sani, masarautar Gwandu tana ɗaya daga cikin masarautun da ake da su a faɗin jihar Kebbi, wanda suka hada da masarautar Gwandu ita karan kanta, da masarautar Argungu, masarautar Yawuri da kuma masarautar Zuru. Sanin kowa ne da ya cewa waɗannan masarautu masarautu ne gaba ɗaya kacokan waɗanda suka haɗa ƙananan hukumomi 21 a faɗin jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Wanda kowane daga cikin waɗannan masarautu suna da al'adun gargajiyar da suke gabatarwa shekara-shekara, wanda ita wannan masarautar Gwandu ta haɗa al'adu mabambanta wanda take gabatarwa a kowace shekara. Daga cikin al'adun da wannan masarauta ke gabatarwa sun haɗa da wato damben gargajiya, Kottingo, al'adar tauri da ake gabatarwa inda ake ƙoƙarin fitar da gwanaye, wato gwarzaye waɗanda suka fi kowa shahara a fannin harkar tauri. Akwai wasan wato dambe wanda ita wannan masarauta ke gabatarwa da kokawa. Sannan uwa uba, masarautar Gwandu tana gabatar da shahararren wasan sukuwa a domin ƙayatarwa da kuma nishaɗantar da al'umman masarautar Gwandu da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Daga cikin a ƙasashen da ke makwabtaka da jihar Kebbi kamar irin su jamhuriyar Nijar, Benin Republic, Cote d'Ivoire, Mali, Burkina Faso da dai sauran wato ƙasashen da ke makwabtaka da jihar Kebbi sun kasance suna halartar wannan gagarumin taro domin gabatar da nishaɗi da kuma samar daidaito da haɗin kan al'umma a cikin wannan masarauta ta Gwandu. Sanin kowa ne cewa a mabambantan ƙabilun da ake da su a jihar Kebbi waɗanda aka sama a ƙananan hukumomi 21, wanda kenan za a iya cewa ƙaramar hukumar mulki ta Argungu ta shahara wurin gabatar da wasan al'adun gargajiya na wato kamun kihi wanda ake ce ma Argungu International and Cultural Festival. Sai kuma a ƙaramar hukumar mulki ta Zuru wanda ke gabatar da bukin Uhola na shekara-shekara. Shi ma dai ana gabatar da shi ba don komai ba sai don ƙara samun haɗin kan al'umma da kuma mazaunan wannan yanki. Sai kuma ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri wadda ke gabatar da bukin rigata a shekara na shi ma domin a gabatar da al'adun mazauna yankin Yawuri da kuma kewaye. Kar dai kuma ta wannan shiri da ake kawo muku kacokam yana zo muku ne a gidan wannan talabijin na IMS Online TV ƙarƙashin jagorancin wato ɗan majalisar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin kacokan. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ku ji ku kuma gani, kana ku ɗebe ƙeyar ido. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan ƙasaitaccen shirin za ya kasance.
Masarautar Gwandu babban masarauta ce a cikin daular Usmaniyya, Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Tuni masarautar ta yi sauran masarautu zarra a faɗin jihar Kebbi, domin kuwa ita ce masarautar Mallam Abdullahi Fodiye, wadda ta haɗa ƙananan hukumomi 10 cur a faɗin jihar, kamar irin su Kalgo, Bunza, Jega, Maiyama, Koko Besse, Birnin Kebbi, Suru, Aleru, Bagudo da kuma uwa uba Gwandu, garin hubbarin Mallam Abdullahi Gwandu. Kamin dai mu je da nisa, kamar kullum dai Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, ɗan majalisa mai wakiltar yankin Birnin Kebbi ta Kudu ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Malam Abdullahi bin Fodio fitaccen malamin addinin Musulunci ne, masanin fiƙihu kuma sarkin Gwandu na farko daga shekarar 1812 zuwa 1828, wanda tsawon shekaru 16 da ya yi yana gudanar da mulkin masarautar Gwandu tare da karantarwar addinin Islam. A yanzu dai shekaru 196 bayan wafatin Malam Abdullahi Gwandu, amma masana ilimin addinin Musulunci suna tsima su kuma timbatsa a duk lokacin da aka ambaci sarkin Gwandu na farko, Amirun Gwandu, wato Malam Abdullahi Gwandu, ba dan komai ba Sai don tsintsar zurfin da ya yi wurin karantarwa tare da rubutun littattafan addinin Musulunci, wanda sanin muhimmancin wannan ne ya sa gwamnan jihar Kebbi, gwarzon daular Usmaniyya, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ƙara ƙaimi wurin farfaɗo da al'adun jihar Kebbi a masarautu huɗu da ke faɗin jihar, kamar Uhola na Zuru, Rigata na Yawuri, bikin kamun kifi na Argungu da kuma uwa uba tseren dawaki na masarautar Gwandu. A bisa ga haka ne ma masarautar Gwandu ta shirya wannan gagarumin buki na shekarar 2024 ƙarƙashin jagorancin Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar, wanda Alhaji Mustapha Usman Kaoje, Sarkin Bargon Kaoje, ka jagoranta. Tuni dai aka tura kwanaki 5 wuri bayan wuri ana gudanar da wasanni tare da al'adun masarautar Gwandu, wanda suka hada da baje kolin kayan abincin amfanin gona, waibuwa, ƙirƙirar fasaha da dai sauransu.
Sunana Aminu Abdullahi, Director Social, Birnin Kebbi Local Government.
Gashi mun ga kun shigo cikin wannan gasa na baje kolin al'adun gargajiya a masarautar Gwandu. Me za ka faɗa masu kallo da sauraro?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da ya kaddare mu da ganin wannan rana mai muhimmanci. Rana ta wadda kusan ce ba taɓa irin ta ba. A tunanin Gwandu Emirate su shirya biki irin wannan. Muna ma mai girma gwamna godiya da irin wannan abu da ya sa, don zai sa al'umma gaba ɗaya su haɗu waje guda, ƙabilu daban-daban, don su a samu zaman lafiya da ci gaba. Na misali, Birnin Kebbi muna da ƙabilu guda uku manya. Akwai Zabarmawa, Hausa da Fulani, su ne manyan ƙabilanmu. Sannan duka Najeriya mu adda ward 15. Alhamdulillahi, muna godiya da irin wannan biki da mai girma gwamna ya shirya. Muna da fatan Allah sa abin zai ɗaure, ci gaba da kawo haɗin kai ga al'umma gaba ɗaya.
To gashi wannan taron baje kolin al'adun gargajiya da masarauta ta shirya, ku kuna cikin jerin gwanon waɗanda suka halarci wannan taro. Kamar da me da me kuka baje koli yau?
Alhamdulillah, mun kawo kayayyaki na al'adu na gargajiya wanda wasu sun san su, wasu ba su san su ba, tun kaka da kakanni. Misali, akwai irin muna da kujera ta ƙaho wanda da teburi na ƙaho wanda Sarkin Fawa, saboda bajinta ta bai zama bisa katako kafin shi kan wani shi ya zama ta ƙaho da tebur. Muna da ƙwallaye wanda da su aka kai in za a kai kayayyaki na lehe da sauransu, suna aka kai da su. Akwai tasoshi wanda aka jere da
Allah shi ma da raka da aka yi
da kuma wanda aka ma yaro wanka da su. Muna da ginshiki,
Allah shi ma da raka da aka yi
kalme, duk abubuwa na al'adun gargajiya su muka tanadar da su, takobi, su mashi da dai sauran abubuwa na al'adu, su da kwai, asusu da dai sauran abubuwa da daban-daban.
Wanda ƙarshe, wane kira za ka yi masu musamman masarauta na ganin cewa sun ƙara ba da ƙaimi domin a ci gaba da wato farfaɗo da al'adun gargajiya a masarautar Gwandu?
Ina kira ga masarautar Gwandu da a ci gaba da ba wanga abu muhimmanci, saboda akwai abubuwan da da muna yin su sun kawo mana haɗin kai, amma rashin yin su da barin su ya sa a samu matsaloli da yawa. Sai ka iske duk mun ɗauko al'adu na Turawa suna muka amfani da su, amma kawo wannan abu zai sa abubuwan su ɗaure da zama wasu al'adu namu da aka mance da su ana yi ana dawo da su. Don wani abu kana son buƙace sai ka aika Sai ka tambayi tsahi da sauransu ina na aka samu su. Kaga an ka kirkiro da su, za ka iske abubuwan da sun dawo da ci gaba da haɗin kai. Da fatan Allah sa a yi lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, tambayar da kai zan baka ansa kafin in yi wata magana. Ga abubuwa wanda mun ka baje bayyana, kowa na gani, kuma mun kawo komi. Don Gwandu muna noma komi. Mu a kuma tushen komi hada addini. Ka gane? So baya ga wannan kuma, muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamna. Saboda wani abu na da aka ce ma Bature ya ce, "You left no stone untouched." Kuna ji? Yanzu an farfado da martabar a tradition namu na ƙasar Gwandu, inda an ka hito abin da ɗaya mun ka sani kawai Argungu Fishing Festival. Argungu Fishing Festival. So sai gashi yanzu Yawuri sun hito da rigata. An hito da hola daga Zuru. Gwandu Emirate ta hito da wannan annual horse racing da kuma abin nan display na agricultural input. Wanda kuma mu ma mu gwada tamu ƙoƙari. Duk wannan effort ne na mai girma gwamna, kuma ya ce it has come to stay. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma wannan abin da an ka haɗa na haɗa zumunci da display ne abubuwan da muka iya kawowa, muka iya nomawa. Muna godiya akan wannan effort da an kai da kuma dawo da wannan abin da an kai. So, assalamu alaikum. Sai mu kuma kaga amfanin gona.
Ni na ga babu abin da ban gani ba.
Babu abin da babu.
Lalle gaskiya babu.
Kana Tunanin wanga display naku zai iya sa ku ci wa gasar da aka aza?
Insha Allah, ai babu ma mai ci in ba mu ba, don ba su kawo komi ba.
Lalle.
Ai ba su kawo komi ba. Don kaga har da kihi gashi nan. Ga kihi nan mun kawo, ga rogo.
Sai kuma tseren wasannin dawaki wanda ya gudana a babban filin sukuwa da ke birnin Kebbi, duk dai da zimmar ƙayatar da bikin.
12 ke bayansa. Har ila yau dai Mishirif din ne dai shi yake kan gaba, amma fa sukuwa kafin fito wasu na ga ta canza. Kamar yadda nake gani, wato Wuta da Iska ne tare da Mishirif sun ka riga sun ka kai harin babu zato babu tsammani, wato zuwa ga Militawo. Har yanzu dai Wuta da Iska dai ya riga ya kai harin babu zato babu tsammani. Wuta da Iska, Wuta da Iska, Mishirif, Wuta da Iska, Militawo, Mishirif, Garkuwa sun riga sun game wuri guda. Kai jama'a, wallahi dawaki ne guda ɗaya ɗaya har guda uku sun game wuri guda. Domin mi? Domin na riga na hangi ainihin wato Mishirif daga can sama, daga nan tsakiya kuma wato Garkuwa, a nan kuma na ga Militawo. Kai jama'a, wallahi dawaki ne guda uku sun game wuri guda, suna gudu babu kama hannun yaro. Mishirif, Mishirif sun haɗe wuri guda tare da shi Hanan, Mishirif, Hanan, Hanan, Mishirif, Hanan ta sake fidda kanta. Hanan ce gidan na biyu Mishirif, gidan na uku Garkuwa. Hanan da yake kan gaba tana kanta a gaban su. Hanan ce wato Rima Stable daga jihar Kano. Hanan ita ke kan gaba, gidan na biyu kuma wato Mishirif.
Haka ma an samu damar gudanar da wasar al'adun Fulani mai suna Hottingo, inda Fulanin ƙasar Mallam Abdullahi Gwandu suka nuna tasu bajinta iri daban-daban. Kasancewar masarautar Gwandu ƙasar gwaraza waɗanda suka yi fice wurin kare muradun cigaban masarautar ta fuskar tunkarar yaƙe-yaƙe daban-daban. A nan ma an gabatar da wasannin gwarzon shekara na taurin fitar da gwanin ɗan tauri da kuma nishaɗantarwa.
Uba daga cikin jadawalin tsare-tsaren masarautar Gwandu, an gudanar da lacca tare da baje kolin littattafan Mallam Abdullahi Gwandu guda 141 waɗanda aka samu tabbacin cewa shi ya rubuta su da hannun shi. Kaɗan daga cikinsu akwai Diya'ut Ta'wil, Sa'ilul Mubin, Kifayatul Du'afa'u, Minanul Mannan, Shukrul Ihsan da dai sauransu. Sai kuma guda 95 waɗanda ba a ida samun su ba har yanzu. Babu shakka wannan abin a yaba ne. Kar dai ku manta, kamar kullum dai, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, ɗan majalisar mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin domin ku ji ku kuma gani tare da ɗebe ƙiyar ido. Sai ku biyo mu sannu a hankali. Wannan kenan.
Total of about 236 books written by Malam Abdullahi Fodio. Now, these are the total number of books that he wrote. Now, the third category are the books that were able to find which he wrote in his own handwriting. So what you are seeing here are three books that have been discovered to be in his own handwriting. The first one is Diya'ut Ta'wil. The second one is Sa'ilul Mubin. And the third one is Kifayatul Kifaya. Now, these are the three books that were written in his own handwriting. Now, this is the third category. Now, the next category, there are so many books of Malam Abdullahi that were written, or rather copied, by prominent Malams. And these are some of the books that we have been able to lay our hands on. Now, the interesting part is that this is Minanul Mannan, which was the first book that he wrote. And he wrote it at the age of 27 years. And the last one that we'll get to that is Shukrul Ihsan, which was a commentary of the first book that he wrote. And incidentally, it was the last book that he wrote before he died. Shukrul Ihsan.
Sauƙin su. Allah ka sauƙaƙa mana su, ka sauƙaƙa mana jama'a musulmi. Da jan Qur'ani mai tsarki da Qur'ani. Allah shi ƙara ma sarkin Gwandu lafiya. Allah ya taimake shi da taimako ne. Allah ya taimake ku baki ɗaya, shi taimake jama'a musulmi. Allah ya sarakan ga da suka zo da su da jama'a su, Allah ka biya bukatocin su. Allah shi ƙara taimakon su, Allah shi musu jagora. Allah sa albarka ga wannan tahiya. Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya. Allah shi wa iyalin ku albarka. Allah ka ran namu albarka. Allah ka shirya da iyalin ku, Allah ka shirya da namu. Allah shi ƙara ɗaukaka ku, Allah shi rinjaye ku. Allah ya ƙara muku lafiya cikin. Allah shi ƙara ɗaukaka ku dan Qur'ani mai tsarki da Qur'ani.
Amin, amin.
666, Allah ka shirya.
Amin.
Allah ka annaba ka fitar su. Annabi 124,000, Allah ka yi a shi wannan roƙo.
Amin.
Allah ka mun dace.
Amin.
Allah ka daidai wannan roƙo.
Amin.
Allah dan suran Qur'ani sura 114, Allah ka daidai wannan roƙo.
Amin.
Allah don annaba ka fitar su, Allah ka daidai wannan roƙo. Allah sa mu wannan cikin zakwa wurin nan. Allah ka sa an dace, Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya. Allah shi ƙara ɗaukaka ku, Allah shi rinjaye da ku. Allah sa mu wannan sarauta ta ku albarka. Allah shi ƙara ɗaukaka ku. Allah shi ba ku iko yin adalci.